الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب، وقل ربي زدني علما. ‘Yan uwa masu daraja, masu saurare, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau cikin yardan Allah za mu fara gabatar muku da wani sabon shiri mai suna Asma'ullahil Husna, wanda a cikin shirin za mu riƙa kawo muku sunayen Allah kyawawa, muna faɗa muku fa'idansu, muna muku bayani na yadda za a yi amfani da waɗannan sunayen Allah a roƙi Allah buƙata. Kuma mun yi zaɓi a cikin wannan shiri, za mu kawo muku wata addu'a da ta tattaro sunayen Allah kyawawa, wato addu'an Jaushanul Alkabir. Wannan addu'a ta Jaushanul Alkabir ta tattara sunayen Allah kyawawa, wanda a cikin wato ita tana da fasala guda 100. A kowane fasali cikin fasala ɗin nan 100 akwai sunayen Allah guda 10 a ciki. Kuma addu'a ce mai girman sha'ani, mai matsayi babba. Wannan addu'a tana da matuƙan tasiri wurin neman biyan buƙata a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wato in kana da buƙata, idan dai har ka roƙi Allah da wa'innan Asma'ullahil Husna da wannan addu'a, da izinin Allah za a samu biyan buƙata. Akwai ruwayoyi sosai, amma muna son a wannan shiri za mu taƙaitu saboda gudun kada bidiyon ya riƙa yin tsayi. Ita kuma addu'an nan ana son a kowace fasali in ka zo karanta ta, za ka karanta wannan addu'a da zan kawo yanzu. Ita ce: Subhanaka ya la ilaha illa anta, al-gautha, al-gautha, salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wa khallisni minan nari ya Rab, ya zal jalali wal ikram, ya arhamar rahimin. Ana son kowace wato fasali a cikin fasala 100n nan wa'inda suke ƙunshe da sunayen Allah guda 10 ka karanta wannan addu'a ɗin. To mu za mu riƙa kawo muku tare da taƙaitacciyar fassara domin fa'idantar da masu bibiyanmu. Muna da tabbaci in dai kuka ci gaba da bibiyanmu, za ku samu fa'idoji da yawa a cikin wannan addu'a da za mu riƙa kawo ta, wato episode. Idan mun kawo kashi na ɗaya, mu kawo haka dai har illa ma sha Allah. Wani fa'ida daga cikin wannan addu'a da za mu kawo muku shine kowane fasali ɗaya cikin fasula 100n nan, wanda kowanne yake da sunayen Allah guda 10, to za mu riƙa wato muku bayanin cewa ai fasali na farko ga sirrinta, ga fa'idanta, ga yadda ake amfani da ita a wurin biyan buƙata. Yanzu sai ku biyo mu a cikin shirin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni as'aluka bismika ya Allahu ya Rahmanu ya Rahimu ya Karimu ya Muqimu ya Azimu ya Qadimu ya Alimu ya Halimu ya Hakim.
Wannan ita ce fasali na farko a cikin wannan addu'a ta Jawshanul Kabir. Wannan fasali na farko ana karanta ta domin neman taimako a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Li isti'anatun billahi ta'ala, wato zaka in kana neman Allah ya taimake ka, to wa'innan sunaye guda 10 da na karanta a fasali na farko, da za ka riƙa ɗaukan su kana karantawa, da izinin Allah za ka samu taimakon Allah a duk wata buƙatarka. Kuma sunayen da ka karanta a ciki ga taƙaitacciyar fasaranta kamar haka. Kana cewa Allahumma inni as'aluka, ya Ubangiji na, ni ina roƙonka da sunanka ya Allah, wato sunayen da ba a ara ma wani, Allah kaɗai ake ce mai Allah. Tana da faɗi wannan kalmar ta Allah da ma'anoni da tafsirat wanda a wurin malamai za mu samu cikakken bayani. Kana cewa ya Rahamanu, wato ya kai mai rahama, wanda rahaman shi ya gama komai da kowa, ya shafi mai zunubi da mara zunubi, ya shafi musulmi da kafiri, ya shafi ɗan adam da halittan da ba ɗan adam. Duk rahaman Allah ya gama. Wa inna rahamati wasi'at kulli shay. Rahaman Allah ya mamaye komai da komai. Sannan ka ce ya Rahim, ya mai tausayi, wato mai tausayin mumine a gobe kiyama, wanda zai keɓantar da rahamansa gobe kiyama ga bayinsa muminai da suka yi imani da manzancin manzon Allah, annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kana cewa ya Karim, ya mai girma, ya Muqim, ya tsayayye, wanda ya tsaya da lamuran bayinsa, wanda ya tsaya baya gushewa. Ya Azim, ya mai girma, ya Qadim, ya magabaci, wanda shine wato shine fararren da ba a fare shi ba, shine ya riga komai da kowa. Ya Alim, ya masani, wato wanda sanin shi ya kewaye komai. Ya Halim, ya mai haƙuri. Ya Hakim, ya mai hikima wajen gudanar da lamuransa. Wa'innan su ne sunaye 10 na farko daga cikin wannan addu'a ta Jawshanul Kabir, wanda suke tattare da asrar da fa'idoji. Wannan fasali na farkon nan za ka iya karanta ta domin neman taimako a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. A shiri na gaba za mu kawo muku fasali na biyu, wanda ita kuma ana karanta ta domin neman buɗi da kuma tunkuɗe bala'o'i. Wannan kuma ba muna nufin ba za ka iya karanta addu'an gaba ɗaya ba ne, a'a, ana son ma ka karanta ta gaba ɗaya a lokaci guda. Amma dai muna ɗaukan fa'idoji ne na kowane fasali mu ma al'umman bayani tare da taƙaitacciyar fassara, taƙaitacciya gwargwadon fahimtar mu. Inda kuka ji kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Inda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Da wa'innan 'yan kalmomi nake cewa idan kuna jin daɗin irin wa'innan shirye-shiryen, musamman ga wa'inda wannan shine karon farko na ziyartar wannan channel mai albarka, da kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku danna mana like, sannan ku yi sharing wa'innan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu zama lafiya. Sai mun haɗu a shiri na gaba.